Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda na yi dariya na ce, uwar arziki kenan, kada ki damu, ci naki in ci nawa ai ba rowa ba ne. ‘Yar ɗagwas na tafiya na koma ɗakin da mama ta bani na kwanta. Misalin 5 na fito don sama ma cikina da ke kiran ciro ma wani abu. Zane na tadda mama ta wanku iya wankuwa sosai ta yi kyau. Murmushi mai sauti na saki na ce, kaga zuƙeƙiyar amaryar Alhaji Wadata. Dariya ta saki tare da cewa, ke fa baki da dama. Wucewa na yi na ɗauko kwalin Hollandiya sannan na zauna kusa da ita ina kallon yadda take wurgo min harara, wadda na tabbata hakan na da nasaba da Hollandiyar da na ɗauka, amma na basar da ita. Mama, halan mai gidan naki yana hanya? Na tambaya. Eh fa, yanzun nan za ki gansa, ta bani ansa. Jin haka yasa na miƙe na yi ɗaki. Wanka na sheƙa sannan na mulke jikina da mayukan turarurruka masu daɗin ƙamshi. Wani fitinannen las wanda ya sha arnan ɗinki na ɗauko na saka, kuma sosai ya amshi jikina ɗas. Zama na yi na yi light makeup sannan na ɗora da red lipstick wanda ya yi matuƙar hawa da kayan jikina, ya kuma dace da ƙaramin bakina. Sannan na murza ture ka gaskiya. Masha Allah, na faɗa yayin da nake kallon kaina jikin madubi. Ƙarar horn ce ta katse min duban kaina da nake. Ta window na leƙa, nan na ga zuƙa-zuƙan motoci kusan 5 duk iri ɗaya sun shigo gidan. Motar tsakiya aka buɗe inda wani mutum wanda nake kyautata zaton shine mijin mama ya fito. Ganin haka yasa na ƙara feshe jikina da turarurruka. Sannan na koma falo don tararsa. Mama bata nan, hakan kuwa ya min daɗi. Na kusa minti 7 sannan ya shigo gidan. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, ya faɗa, muryarsa ɗauke da farin ciki yake magana. Juyowa na yi gaba ɗaya tare da ƙara kyawawan manyan idona da suka sha kwalli. Na juya sannan na ce, har da wannan ‘yar taka? Lokacin ina taku mai fusgar hankali zuwa gare sa, fuskata kuma mai ɗauke da murmushin da ya ƙara min kyau. Sosai na ga ya ɗan dabarce, sannan ya daure ya tattaro nutsuwa tare da ƙaƙaro murmushi ya ce, Maryam, ashe kina tafe yau ɗin? Ɗan kaɗa idona na yi, wanda hakan ya zamar min jiki, na ce cikin shagwaɓa, eh fa, amma sai gidan na ga ba sa maraba da ni. Na faɗa ina turo baki. Wa ya isa ya ce baya maraba da masu gida? Ya faɗa yana zama kan kujera. Murmushi kawai na yi, na ƙarasa firij na ɗauko ruwan gora masu sauƙin sanyi tare da cup na ƙarasa kusa da shi. Ga ruwa ka sha, na san ba ka rasa jin ƙishi ba, na faɗa ina tsiyaya masa ruwa a cikin cup. Amsa ya yi tare da yi min godiya, ni kuma idanuna na kansa kuma sarai na san yana kallo na, amma na ƙi janye kallona daga gare sa har ya shanye ruwan duka. Miƙewa na yi sannan na ce, bari in kira maka maman, na wuce. Sosai nake jin idanuwansa a kaina, hakan ya sa na ƙara tafiyar jan hankali har na ɓace maganinsa. Ka shigo hannu, na faɗa lokacin da na isa ƙofar ɗakin da mama ta shiga. Misalin 8 na dare, mama ce ta ce na shirya mu je cin abinci. Wanka na sake na sha atamfata wanda ɗinkin ya yi matuƙar kama ni, hakan ya bayyanar da dukiyar Fulani na da suka yi sama waje. Kwalli kawai na zizara sannan na yi wanka da turare. Mama na sa ta kwatanta min wajen, bayan ta min kwatance ta fice. Ni kuma na saka wani takalmi mai tsini, bayan nan na tsira ma madubi ido. Sannan na murza ture ka gaskiya tare da jefa cingam a bakina. Tau, aka ce agola mai wuyar ban nama, ni kuma nawa agolancin agola za ta taka masu gida ne. Ina ƙarasawa part ɗinsa wanda ya muguwar haɗuwa da duk kyawun na mama, ba za a kwatanta sa da shi ba. Canza taku na yi mai jan hankali, ƙarar takalmina ma ta ƙara bani haɗin kai wajen janyo hankulan mutanen da ke wajen. Sosai suke kallo na yayin da ni kuma na maida dubana ga wayar hannuna. Zama na yi tare da farda idona na ce, Barkanku da dare. Cikin sauri har wani rawar murya matashin da ke zaune ya amsa. Sanninki ‘yan mata. Sai a lokacin na maida hankali na gare su. Manyan ‘yan matan nan ne su huɗu. Sai wata ƙarama wadda ban ganta ba ɗazun, amma dai ba za ta wuce sa'ata ba. Sai kuma wansu, wanda ina kyautata zaton shi ne babba. Sai kuma uwarsu da ubansu, sannan mama. An fito kenan, cewar Alhaji. Murmushi na yi sannan na ce, eh Alhaji, tare da ɗaukar cokali. Daga yau Daddy za ki dinga kirana. Wannan ita ce Momi, matata ce. Fatan za ki ɗauke ta matsayin uwa. Sai kuma Muktar, babban ɗana. Ga mabiyarsa Maryam, takwararki ce. Sai Fatima, ga Rahinat, ga Siyama, sai kuma auta Khadija, ita ce shekarar ku ɗaya da ita, don haka kin samu ƙawa kuma ‘yar uwa. Allah ya haɗa kanku, cewar Alhaji. Mama da Muktar sai ni ne kawai muka amsa, yayin da sauran babu wadda ta tanka. Sai ma Maryam wadda muka yi rashin mutunci da ita ɗazun da ita ta jefo min harara. Sosai abincin ya yi kyau, ya kuma burge ni, amma dan neman magana ya sanya na tambaya. Mama, wai wa ke muku abinci ne? Murmushi ta yi sannan ta ce, masu aiki. Tana faɗin haka na saki spoon ɗin hannuna ina kallon abincin. Ya dai Maryam, na ga kin ɗauke wuta? Cewar Daddy. Cike da kallon tausaya nake duban sa sannan na ce, wallahi ka bani tausayi. A ce ga ka da mata har biyu? Sai haniniya suke tsabar wadata, ga kuma zabga-zabgan 'ya'ya, amma kana cin abincin masu aiki? Na faɗa ina jujjuya kaina tare da ƙoƙarin miƙewa. Muktar ne ya ce, ba za ki ci ba ne? Ya tambaya. Dubansa na yi, inda shi ma na ga ya faɗa tarkona, duk da ban da niyyar kama sa. Sannan na ce, ba na cin abincin 'yan aiki, sai dai ka yi min take away a five star hotel. Na faɗa ina barin wajen. Ina jiyo Alhaji na mitar shi ma ya tsani abincin masu aikin nan. Tun safiyar yau da na tashi gabana yake faɗuwa. Wataƙil ko don mafarkin baba da na yi ne mai ban tsoro, duk da na kasa tuna mafarkin. Mama ce ta shigo ɗakin ba tare da sallama ko knocking ba. Ɗagowa na yi na kalle ta tare da cewa, ya kike? Ɗan taɓa baki ta yi sannan ta ce, ina lafiya. Yanzu za ni gidan Mulka, nan za mu fita anguwa. Idan Alhaji ya tashi kai masa breakfast ɗinsa, yana dining. Ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa. Shi Alhajin nan ya kwana dama ba part ɗinsa ba? Na tambaya. Eh, jiya ya canza tsarin, yanzu shi zai dinga zuwa part ɗin kowa idan ranar kwananta ya zagayo. Ta faɗa tana taɓa baki tare da sakin ƙofar ta fice. Murmushi na yi na gefen baki sannan na miƙe na yi ƙofar toilet. Bayan na gyara fuskata tare da brush na wuce hanyar falo. Har na kusa ƙarasawa na hango sa zai zauna. Cikin sauri na yi baya, na laɓe, sai da na ga ya zauna ya maida hankalinsa. Na taho cikin yanga, ina karkaɗa jikina da ƴar figigiyar rigar bacci iya cinya kawai ce a jikina. Sai da na ga hankalinsa ya karkato gare ni, na yi wata miƙa tare da turo gaba sosai. Wash! Na ji ya furta. Cikin dabarbarcewar ƙarya, na fara magana. Au Daddy, ashe kana nan. Cikin kame-kame sannan na ruga ɗaki a guje. Dariya na rushe da ita, ina zubewa a gado. Bayan kamar minti 2, na ji ana knocking ɗakin. Come in, na faɗa ina jan bargo kamar ta arziki. Maryam sarauniyar mata, hala baki tashi ba, ya faɗa yana ƙoƙarin zama a kan gadon. Ɗan matsawa na yi na ce, ina kwana Daddy? Dama mama ta ce abincinka na dining. Na faɗa ina ƙara ja baya. Murmushi ya saki sannan ya ce, gudun Daddy naki kike ne? Ya faɗa yana lasar leɓe. Girgiza masa kaina na yi sannan na ce, a'a Daddy, har da yi ma murya ta kwaskwarima ta fara rawa.
Da ƙyar na samu Daddy ya fita. Yana fita ni kuwa na fashe da dariyar farin ciki, domin tabbas ya shigo tarkona. Hakan ya sa na shirya dalilin mafarkin da na yi na ziyarci gidan baba. Ina zuwa gidansa kuwa na tarar yana nan. Bayan mun gaisa da shi ne ya ce min yana zuwa. Yana fita bai wani jima ba, domin har garƙame ƙofar gidan ya yi. Yana fita ba tare da ya daɗe ba sai gashi ya dawo da maza guda biyu, sanye da uniform ɗin Hisba. Ai kuwa nan suka fara kiciniyar tafiya da ni. Ganin suna neman su rirriƙe ni a banza, ya sa na ce, ku jira mu tafi tare. Haka muka kamo hanya suna ta magana akan karuwai suna zagin su. Ko da muka isa bakin ofishin, sai na ce, ku, to yanzu da kuka kawo ni nan me za a yi min? Na tambaya ina duban wanda ya fi zagin karuwai da muna tahowa. Wa'azi za a yi miki, Baba ya faɗa yana hararata. Sata na yi ko caca? Na tambaya. Laifinki ya fi na wannan, cewar ɗayan. To mu je, na faɗa ina yin gaba don zaƙewa. Tunda na shigo ya ɗago kai ya kalle ni ya maida dubansa. Bai sake ɗagowa ba, yayin da na kafe sa da idanu ina yaba kyawun tsarin halittarsa. Ke babu kyau irin wannan kallon ƙurillar, cewar dattijon malamin da ke kan kujerar ofishin, wanda haka ya tabbatar min shine mai wajen. A ban je Islamiyya ba ne, shi ma ɗan Hisban ne?
Na faɗa ina nuna kyakkyawan matashin da hankalinsa ke kan wani littafin Larabci. Ƙarya kike yi, kin je Islamiyya, duk jelan da kike da ina kike zuwa? Baba ya katse dattijon da ke shirin yi min magana. Harara na ɓalla ma baba sannan na yi ƙwafa na ce, yaushe ka kai ni Islamiyya? Na tambaya ina tsare sa da idanuwana. Shiru ya yi, can kuma ya ce, ko ban kai ki ba ai kina zuwa. To, ba Islamiyya nake zuwa ba, yawon neman abinci nake tafiya. Na faɗa ina watsa masa harara. Ke wannan ba mahaifinki ba ne? Malamin ya faɗa. Shiru na yi sannan na ƙara duban baba da kyau sannan na ce, kwarton mama ne. Kaina tsaye na yi wannan magana ba tare da jin nauyin kalmar ba. Hakan ya sanya kyakkyawan saurayin ƙara duba na a karo na biyu. A'uzu billah, ke kam kina da hankali kuwa? Ko dai bayan zina da kike kina hauka ne? Cewar malamin yana duban baba, yayin da shi kuma ya maida kansa ƙasa. Ba hauka nake ba, da gaske kwarton uwata ne, ai gashi nan ka tambaye sa, ni kuma ba zina nake ba. Ban gama rufe baki ba baba ya hayaƙo min cikin masifa. Idan ba zina kike ba, mai ya kai ki tarewa gidan wani ƙaton da ko kin ɗauka bani bibiyar ki dan kin tafi? Ya faɗa sai huci yake. Kin dai ji maganar, meye gaskiyar maganar? Kin san hukuncin zina dai a farko ma kuwa? Malamin ya tambaya. To, ni dai ba zina nake yi ba, hukuncin ta kuma ban sani ba, kuma bani neman sani, tunda bani aikatawa. Na faɗa ina kaɗa idona. Baba ne cikin rashin jin daɗi da bayyanar tsananin ɓacin rai ya ce, Maryam, ni ke miki ƙarya yanzu? Ƙilan ko kunya ya ji oho masa dai. Ba tare da wani ɗar ko shakku ba na ce, eh baba, ƙarya kake yi. Sosai na ga mamaki a fuskar mutanen da ke zaune wajen, wanda daga malamin sai saurayin sai kuma wani matashi amma ya manyanta, sai kuma ni sai baba. Ku bar mamaki, shi ai cikakken maƙaryaci ne. Na faɗa ina duban baba ba tare da ɓalla masa wata sabuwar harara. Wannan wani irin rashin tarbiyya kike yi mana a nan? Bayan kin san sarai nan wajen hukuncin addini ne, malamin ya faɗa. Shiru na yi sannan na ce, Allah huci zuciyarta, amma ka ga cikakken mara tarbiyyar can da ya kawo ni nan. Sarai ya san bai ban abinci ba bare tarbiyyar, amma ya kawo muku dan na munana muku. Na faɗa ina nuna baba da yatsa. Ke wace irin jahila ce, ana nuna miki annabi kina rintsa ido? Cewar matashin saurayin da alama iskancin da nake ya fara isar sa. Cikin azama har da saurin gyara zama don na ji daɗin rashin mutunci na ce, gyara zancen ka ɗan saurayi, ni ƴar tsana na fi ƙarfin tozarci. Bar ganin na yaba kyawunka, ba soyayya ba ce, dan ni ko mahaifana babu ƙaunar su a raina. Dan idan na gansu suna ci da wuta, ruwan fetur zan ƙara watsa musu. Babu soyayya, tausayi ko makamancin wannan a raina, don haka kada tosasshiyar ƙwaƙwalwarka ta raya maka zancen banza. Kallon da nake ma kawai kyau ka yi min, na faɗa ina kaɗa idona. Sosai wannan zancen na ya girgiza malam, dan sai faman girgiza kai yake. Saurayin ya buɗe baki zai yi magana, cikin sauri malam ya tare sa da faɗin, Sabir, dan Allah ka yi haƙuri, girman ka ya wuce tanka wannan yarinyar. Murmushi Sabir ya yi, sannan ya gyaɗa kai alamar gamsuwa. Ke kam dan Allah ki daina wannan harkar, ki dubi tarin zunubai, cututtuka, abin ƙi da suke cikin zina, cewar malam. Kai kam dan girman Allah ka daina ɓata miyan bakinka kan wannan zancen, dan ni bana zina. Na faɗa ina jefa cingan bakina. Baba ne ya tsomo baki da faɗin, baki zina me kike yi? Ya tambaya. Duban malamin na yi sannan na ce, in amsa masa? Girgiza kansa yayi sannan ya ce, amsa masa. Tom, sana'ar karuwanci nake, ta nan ba ƙaramin arziki na yi ba, domin a yanzu ina da kusan miliyan 10 ta kaina, kaga kuwa ba ƙaramar sana'a ba ce. Na faɗa ina duban baba da ina da tabbacin kuɗin da ya ji ne ya sanya sa riƙe baki. Me yasa kike karuwanci? Malamin ya tambaya. Su ma zina suka yi suka haife ni, na faɗa. Sosai na hango tashin hankali a fuskar malamin sannan ya ce, dan sun haife ki ta nan sai ki yi? Ya tambaya. Ɗan bori baya kallon bori sai dai yayi bori, haka zalika ɗan zina sai yayi zina. Na faɗa ina farda idona. Babu abin da ake tsinta cikin zina sai cututtuka a ƙarshe, malamin ya faɗa. Sai kuma tarin tashin hankali da na sani. Shine nake ta jiwa yarinyar nan amma ta ƙi saduda, cewar baba yana hawaye. Wata sabuwa, in ji ɗan caca, na faɗa tare da taɓe baki sannan na sheƙe da dariya. Kalli mahaifinki, baki ganin nadamar da yake ciki a yanzu? So kike ke ma ki kasance cikin ta? Cewar malamin. Taɓa baki na yi na ce, kukan munafurci ne. Na tabbata da mama na tare da shi, da ba ma zai zo nan ɗin ba. Amma ya kwantar da hankalinsa, na kusa fiddo ta daga gidan auren sai su jo ni. Na faɗa ina cire gyalen kaina da na yafa, na ɗaura sa kawai. Sosai malamin yake duba na cikin tausayawa wanda kallon biri yake min, ni ko ina masa na ayaba.
Wa kike ganin zai aure ki cikin wannan hali, musamman ke da babu ɗigon nadama a tare da ke? Ɗayan da tun sanda na shigo bai sa baki ba sai yanzu. Ni dama babu shi a tsarina. Tau, ya zan sa rai da aure ina shegiya mara asali sannan kuma karuwa? Kaga kawai sai dai na yi sha'ani. Na faɗa ina farda idona. Ba ki ganin in kin koma ga Allah kin tuba na tsakani da Allah ba na muzuru ba, Ubangiji sai ya kawo miki miji na gari, cewar malam. Dariya na fara yi har da zamowa daga kujera. Idona ya ciko da ƙwalla sannan na ɗan tsagaita na ce, Sabir, ka ji min wannan tsohon. Dan Allah kai zaka iya auren shegiya kuma karuwa? Na tambaya. Kun ji fa halin namu na tantirai. Sam babu kunya, kamar ba shi na gama sheƙawa rashin kunya ba. Sannan nake masa magana. Bai kula ni ba, sai ma miƙewa da na yi da na ga yayi, tare da miƙawa ɗayan hannu. Suka yi musabaha ya komo kan malam. To malam, ni zan wuce yanzu, sauran minti 30 jirgin ya tashi. Gara na tafi, ya faɗa. To Sheikh, Ubangiji ya ƙara girma da ɗaukaka, ina matuƙar godiya da ziyararka. Allah ya kai ku lafiya, cewar malam. Ban kula sa ba, kamar yadda bai kula ni ba. Kula ni da baba yayi ficewarsa. Wata ajiyar zuciya na sauke wadda ban san dalili ba, sannan na maida dubana ga malamin na ce, don Allah, ina zai je kuma wane shi? Murmushi malamin yayi ya ce, Sheikh Sabir kenan, babban malami ne da ya haddace littattafai da dama na addini. Tun yana shekara 10 ya haddace Ƙur'ani mai girma. Sannan ya fara ziyartar ƙasashe daban-daban don musabaƙa. Ta fannin boko ƙwararren mutum ne da ya iya sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa. Yanzu haka yana koyarwa a nan University na Nigeria da ƙasashe daban-daban. Yanzu haka ma Madina zai je domin yana bayar da darasi a Jami'atul Madina. Cewar malamin yana ta murmushi da alama dai yana ƙaunar Sabir. Shiru na yi ina jinjina abin tare da tausayin kaina haɗe da tsinewa la'anannun mahaifana a fili na furta. Duk sai na rusa muku wani tattali na rayuwarku, na faɗa cike da takaici. Rayuwar wa zaki rusa ne? Malamin ya ce. Murmushi na yi mai ma'anoni da dama sannan na ce, ba komi malam, yi sauri ka gama wa'azin dan zan wuce ina da baƙo yau. Shiru malamin ya yi sannan ya ce, ke duk abin da ake nusar da ke ba kya ji ma ki tsaya ki bar ni na yi magana, komai sai kin maida martani. Murmushi na yi mai sauti irin na ƙwararren 'yan bariki na ce, malam kenan, ai in ka ga ruwa ya gurɓace yana zaune waje ɗaya ne. To, ni kuma ba da mutum ɗaya nake hulɗa ba, hasali ma idan mutum ya hau ni baya kuma hawa, na faɗa ina farda idona. Yanzu ke Maryam sam ba za ki ji magana ba sai ka ce jaka wadda ba ta da lissafi, cewar malam. Malam, in bar me? Ai harbi ga ɗan jaki gado ne, kuma kada ka sake kirana da jaka, babban jahili, na faɗa ina ƙoƙarin miƙewa. Cikin zafin nama baba ya fisgo ni tare da maƙure ni yana cewa, wallahi sai in kashe ki. Da ƙyar taimakon ɗayan mutumin aka cire hannunsa daga wuyana. Uban wa ya gaya maka kuwa da kuwa na korar buzu? Wallahi kayi kaɗan ka ce za ka durƙusar da ni, kai da baka san ci na, tufana da ilimina ba. Har uba ne da zaka rainan wayo? Sai abin da kake so zan yi, to wallahi kayi kaɗan, na faɗa cikin bala'i. Ke ƙaramar yarinya mai kika sani da bariki ne da kike ƙoƙarin mai da kanki cikakkiya, ya faɗa yana huci. Murmushi na yi, kana na ce, komai na duniya ai wuƙar fawa ne, ya yanka guzuma ya yanka karsana. Kuma tun da ka tsina ka kore ni daga gidanka, na manta kai ka yi wa mama cikin shegen da ta haife ni, don haka da kai da mahaukacin kare duk ɗaya ne, na faɗa. Cike da takaici malamin ya fice ya bar mana ofishin. Yanzu ni Maryam ni kike faɗawa haka? Ina matsayin mahaifinki, cewar baba da ke sharar ƙwalla. He he he, ikon Allah. To Malam Isa, ni ai na riga na yi nisan kiwo, na gagari kundila. Na zama baƙar inuwa gwamma rana da ni, kuma duk ku ne sala, babu gudu ba ja da baya. Yanzu na shigo barika kuma ta amshe ni, ta mini babban masauki, ta min tarba ta girma, ni da ita takalmin kaza. Bar damun kanka da ni, dan ba zan ji kira ba. Na faɗa ina wurga masa mugun kallo. Bariki za ta kai ki ta boro ki. Duk wanda ya shige ta ƙarshe nadama ne yarinya. Wasu sun wulaƙanta inda in kin gansu ba ki ƙara marmarin mai da kanki kansu. Cewar ɗayan mutumin. Guda na saki sannan na ce, he he he, an ce da akuya sarkin fawa ya mutu. Ta ce, oho, ya mutu da wuƙar yanka ne? Tau, su da suka bar barikin, mai yasa ba su tafi da ita ba, suka bar mana raguwa. Ɗan Hisba, na faɗa ina duban sa tare da gyara ɗaurin ɗankwali na. Mai cinikin shan zuma in reshe bai karye masa ba, wata rana ƙwarya ta fashe masa. Cewar ɗan Hisba. He he he, malam ɗan Hisba, ai tun ba a haifi uwar badukku ba borin tunke yake yawo da jakarsa. Ni ban yi wa bariki haye ba, a'a sam gadon ta na yi.
Na haka na fi 'yan zuwau iyawa. Kaga kuwa kasuwa ba za ta faɗi da ni ba. Na faɗa ina ɗaukar jakata. Allah ya sawwaƙa, cewar ɗan Hisba. Shewa na saki sannan na ce, amma mutum baya ƙinta mutane. An ce da ɓarawo ya gudu. Allah ba mu alkhairi ɗan Hisba, na faɗa. Har da duba na yi gun baba na ce, to Malam Isa, sai na waiwaye ka dan baka ci banza ba wannan tozarci da kama. Ka san an ce tafasar tukunya ba ta rage gefe. Dan haka ni da kai da mama babu mai rintsa ba a albishirinka. Shiru ya min bai amsa ba. Dariya na sheƙe da ita na ce, auto, goro na amsa maka. Faɗan maka zan yi cewa mama ta kusa fitowa. Au zan fiddo ta. In ta fito sai ku je ne ku ci gaba da harka. Na barka lafiya. Na yi ficewa ta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.